Danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
العليم من الشيطان اللعين الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد. وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجوها إلى النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. أحييكم بتحية الإسلامية، تحية من عند الله مباركة طيبة المنزلة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da yardansa ya haɗa fuskokinmu a wannan lokaci, ba don komai ba sai don tunasar da juna kan abin da ya shafi addinin wato na musulunci. Kamar yadda na rubuta a rubuce, ba za mu gushe ba muna ce muku wato maulidi bid'a ne, ba addini ba ne, ba addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba. Yadda mai barna wato ya ji ƙarfin gwiwa, ya ji cancarewa da dagewa wato akan barnansa, ya ji ba zai koma baya akan ta ba, wato mu ma haka nan insha Allah ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, wato ba za mu yi sanyin gwiwa wurin yi musu inkari ba, sabila da kada abin da ya sami 'yan garin Aila wato ya same mu. Kusan duk wani mai hankali, idan mutum ba wai yana da matsala a kwakwalwan shi ba ne, wato barna da hayaniya da ake a cikin wannan maulidi, wato shi zai nuna maka cewa ba musulunci ba ne. Kowa iskancin da ya ga dama yake yi, masu kiɗa suna yi, masu ganga suna yi, masu yawo da biri suna yi, masu haɗuwa maza da mata suna yi, 'yan iskan gari suna yi, a je a kwana kamar mu a can Bauchi, a je Babangida Square a kwana maza da mata, taro na fasikanci, na iskanci. So barnan da ake yi, duk wani mutum wanda ya kasance mutum mumini musulmi mai hankali, wato ba zai ɓuya masa ba. Don haka kowace shekara idan za su yi, mu ma kowace shekara za mu musu inkari, za mu musu inkari, mu nuna musu lallai wannan abun ba addini ba ne, ya saba wa karantarwar musulunci, har kada mu yi kama da mutanen garin Aila. Wani gari ne na Aila? Shine wanda Allah subhanahu wataala wato ya ba mu labarin shi a can suratul wato A'raf, ƙarshe ƙarshen suratul A'raf: was'alhum 'anil qaryati allati kanat hadirat al-bahr idh ya'duna fi as-sabti idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yasbituna la ta'tihim kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun. Wa idh qalat ummatun minhum lima ta'idhuna qauman Allahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum 'adhaban shadida qalu ma'adhiratan ila rabbikum wa la'allahum yarji'un. Falamma nasu ma dhukkiru bihi, falamma nasu ma dhukkiru bihi, yani falamma nasu ma dhukkiru qulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Da haka wannan gari, wasu malaman tafsiri suka ce shine garin Aila. Gari ne wanda ya kasance na Yahudawa, wanda aka hana su wato su kamun kifi ranar wato Asabar. Aka hana su kamun kifi ranar Asabar. Walaqad alimtum alladhina atadu minkum fi sabti, kenan suratul Baqara. Aka hana su kamun kifi wato a rana ta wato Asabar. Da aka hana su wannan kamun kifin a ranar Asabar, sai ya zamanto Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a ranar Asabar din sai kifayen su fito suna ganin su karara. A ranar da kuma ya kasance ba a hana su kiwon ba, sai ya kasance wato kifayen sun ɓoye a wannan ranar. To amma na duk da haka sai suka ringa dabara, suna nuna kamar za su yi wayo Ubangiji, wato suna kama kifayen wato a ranar Asabar. Ƙarshe dai sai mutanen gari, malamai masu wa'azi suka kashi biyu, wasu suna musu nasiha, wasu kuma suka yi musu nasiha. Sai masu nasiha suke cewa: lima ta'iduna qauman Allahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum azaban shadida? Ya kuke wa'azi wa mutanen da Allah zai halakar da su ko zai saukar musu da azaba wanda ta kasance mai raɗaɗi? Qalu ma'aziratan ila rabbikum wa la'allahum yarji'un. Su masu wa'azin nan suka ce a'a, muna yanke musu hanzari ne a gurin Ubangijinku, ta yi ko misali ko za su dawo su rena. Da haka kuma yan maulidi, muna yanke muku hanzari a gurin Ubangiji. Kada ku je gurin Allah subhanahu wataala ku ce ma ja'ana min bashirin wala nadhir, ba wani mai gargaɗi ko wani mai wa'azi da ya zo mana. An yanke muku wannan wato hanzari. Don haka dai wato kasantuwan kada mu kasance.
Wato wani cikin wanda suka ga ana barna suka yi shiru, ko kuma ya zamanto su waɗannan masu barnan sun samu abin hanzari da faɗa a gurin Ubangiji, wato dole za mu musu wa'azi. Ko da za ku zage mu, ko da za ku ci mutuncin mu, ko da za ku mana kazafi, ko me za ku faɗa, za mu muku inkari. Maulidi ba addini ba ne, kuma da baya cikin alamu na san Annabi. Mun sha karanto alamun san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam: yi masa biyayya, yi masa da'a, san shi sama da komi, sama da kowa, girmama shi, girmama sahabbansa, girmama iyalan gidansa, girmama hadisansa, haddace hadisansa, ba da kariya akan sunnansa. Wannan shine san Annabi. Amma mutum ku tare rana ɗaya ku haɗa wani iskanci na rana ɗaya, kuma ku ce wai wannan shine alama ta san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wallahi tallahi ƙarya ne. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu. Idan da san gaskiya kuke wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da kun masa biyayya, da kun bi sunnansa, da kun yi koyi da wato hanyarsa. Da haka maulidi ba addini ba ne, bai da alaka da addini. Duk izgili da za ku yi ko zagi, kun jima ba ku yi, amma dole za muku wa'azi, sai mun yanke muku hanzari. Kuma sau da daman su wasu abubuwa da suke faɗa, wallahi jin wato iskan duniya ne, jin iskan duniya ne, jin iskan duniya ne. Za ka ga wasu suna izgili, suna cewa ko ma me za a yi a yi, sai mun yi maulidi. Sannan ko ta magana ma da na ji wani jahili jiya yana faɗa, wanda wannan maganan ta jahilci ne, ta jahilci ne, kuma ƙarya yau Imamul Bukhari. Bukhari bai fito da abin nan ba. Shine wannan yaron nasu, kamar da yadda aka san shi da jahilci da fito da maganganun kwaɓa, wanda dama shi wannan sana'ansa ne, ya saba. Wasu yake cewa wai akwai wani kafiri wanda ya samu sassauci a lahira, ko ya samu sassauci a lahira sabila da ya yi farin ciki da zuwan Annabi, wato shine Abu Lahab, wanda an saukar da sura kacokam a kansa, wai ya zo a cikin Bukhari. Kaga wannan jahilci ne, wannan ƙarya yake, bai zo a cikin Sahih Bukhari. Wannan ma'ana abin da bai zo a cikin Bukhari ba. Kissan da yake so ya kawo a cikin Bukhari shine kissan wato wanda ba ma hadisi ba ne, ba hadisi ba ne wanda ya kasance marfu'i, asar ne aka samu akan cewa wani daga cikin iyalan gidansa ya yi mafarkinsa akan cewa wato yana cikin mummunan hali shi Abu Lahab. To amma na an shayar da shi wata rana, an shayar da shi a cikin kabarinsa su biya da ‘yan tasuwai batul aslamiya, wato wanda ta shayar da Annabi da ya yi, wanda ta shayar da shi, wato an shayar da shi ruwa a ciki. To shi wannan shine nuna ana masa ya samu rangwame ran tashin kiyama. Haka wannan ƙarya ne. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma, abu ne wanda aka ce an gani a mafarki, an gani a mafarki. Mafarki kuma ɗayan biyu ne, in ma ya zamanto gaskiya, in ma ya zama ƙarya, a wato in ma ya zama yaye yaye, wato wanda ya kasance na shaidan, ba wai Annabi ba ne ya faɗi magana. So don haka magana ce ta jahilci, wanda dama kowace shekara sukan yi ƙoƙarin wato nemo dalilai sai sun kare wannan bid'a da suke kai. Da haka dai maulidi ba addini ba ne, bai da alaka da addinin Musulunci, bai da alaka da nuna san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Law kana hubbuka sadiqan la atatahu. Idan da kana son shi, da kai masa biya, inda san ka na gaskiya ne, muga kana bin sunnansa, kana koyi da maganganunsa. Amma shiganka ba Annabi, magananka ba Annabi, rayuwanka ba Annabi, kominka babu Annabi a ciki, hayaniya kawai. Rana ɗaya lokaci guda ka zo ka buɗe ka ci ai kai masoyin Annabi ne, kayi maulidi da ka tafi. Wanda abin ma cewa su masoyan Annabi ne ya koma fashion a bakin su. Ta ga ta irin yan drama, wasu yan iskan nan da yawa, sai ga sun fito da tarbiyyan su lokacin maulidi, suna cewa su masoya Annabi ne. Ke masoya Annabi ne? Ba ruwanki da abin da Annabi ya koyar. Annabi ya ce mata su, Allah ya ce mata su zauna a gida, shine saƙon Annabi Muhammadu. Baki zauna ba, kina yawo gari gari, kina yawo kan titi, kin ɗauki tarbi ki ce ke masoya Annabi ne. Ƙarya kike yi, yar iska. Ke ba masoya Annabi ba ne. Ke ce zinace zinace, ke ce iskanci, ke ce rawa da kattun banza, ke ne tsiya akan titi, sharholiya akan hanya, ke ne hayaniya a social media, ke ne rawa a TikTok. Amma duk da haka ga rashin mutunci da izgili wa addinin Musulunci, ki fito ki ce ke masoya Annabi. Wallahi irin wannan ga yanke Annabi koran ki zai a cikin abin nan ɗinsa. Me yasa manzo Allah sallallahu wasu za su zo ran tashin kiyama a gansu ga sunan da alamun wato addini da haske a fuskar su, sai mala'iku su kora su. Sai Annabi Allah ce, ah, ai wannan jama'a na ne, ga alamun alwala, ga alamun haske sallah. Sai manzo Allah ya ce masa, la tadri ma ahdathu ba'daka, qad baddalu wa ghayyaru.
Shi ai baka san abin da suka ƙirƙira a bayanka ba, baka san ƙare ƙage da suka yi ba, ai sun canja addini. Ba ka yanzu sun mai da san annabi kamar wani fashion. Sai ga wani tacaccen ɗan iska ya fito, shine kaɗe kaɗe, shine waƙe, shine rawa da karuwai, amma lokaci guda sai ya fito ce ai shi masoyin annabi ne, yana maulidi, kuma shi musulmi ne sahu na gaba na ɗaya. In kana son annabi, masa biya. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Allah ya ce ka ce musu idan kuna son Allah ku yi min biyayya, idan kun min biyayya Allah zai gafarta muku zunubanku. San annabi shine yi masa wato biyayya. Kul ati'u Allah war rasul fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Ka ce ku bi Allah, ku bi annabin Allah. Allah ce in kun biyo baya ku ce musu Allah baya san kafiri. Kul ati'u Allah wa ati'u rasul fa in tawallaw fa inna ma alayhi ma hummila wa alaykum ma hummiltum wa in tu'minu tahtadu wa ma 'ala rasuli illa al-balagh. Allah ce idan kun bi annabin Allah kun shirya. To rayuwarku kwata kwata ba annabin Allah, ajandan ku kwata kwata ba addini, amma lokaci guda ku fito ku ce ku ne masoya annabi. Tilka amaniyukum, tilka amaniyukum, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Wannan burace buracen ku ne. Na rantse da Allah, duk cika bakinka da maulidi da zaga garinka da iskancinka, in dai baka yi biyayya wa annabi ba, kayi a banza, kayi a banza, baka da lada. Wallahi wallahi, duk zagari da zaka yi da ɗinke ɗinke da wallahi ka ɓata lokacinka, ba lada. Domin da alkhairi ne, sabon annabi da sauran mutanen kirki ba za mu gabace su ba. Waɗannan sabon da suka rayu nan, ba wanda taɓa taron maulidi, babu. Tabi'ai ba su taɓa yi ba, atba'u tabi'in, wannan a'immatul huda, Malik, Shafi, Abu Hanifa. Shi fara yanzu zaka ce wa mutum kawo mun fatawan Imam Malik akan maulidi, kawo mun fatawan Imam Abu Hanifa, kawo mun fatawan Imam Shafi, kawo mun, wallahi sai dai ka yanka shi, saboda da asalin ba su ma san da shi ba. Imam Malik bai san da maulidi ba, Imam Ahmad bin Hanbal bai san da, Imam Abu Hanifa duk ba san da maulidi ba. Idan ka ce kawo mun fatawan ɗaya, wallahi sai dai ka yanka shi. Abu ne wanda an fara shi sai da duk mutanen kirki suka tafi, wanda yan Shi'a Fatimiyya, wanda kowa ya san barnan su, irin barna da suka yi na kashe alhazai da ɓantare Hajarul Aswad, su suka kirkiro maulidi, wa'annan yan Fatimiyya a karni kusan na huɗu, karni na huɗu ba karnin ma da aka fara baya cikin qurun da annabin Allah ya ce su yafi falala. Domin annabi ya lissafo qurun, generation uku, ya ce su suka fi alkhairi: khairul quruni qarni, thumma alladhina yalunhum, thumma alladhina yalunhum, thumma alladhina yalunhum. Annabi Allah ya ce mafi alkhairin generation, mafi alkhairin mutane su ne wanda muke tare da su, sahabbai na, sannan sai wanda suka zo a bayan su, sannan sai wanda suka zo a bayan su. To maulidi an fara shi gabanin wa'annan qurunul mufaddala din, karni na huɗu. Wanda kuma ya kara masa iskanci da kiɗe-kiɗe da taro zakirai da hauka da hayaniya shine Sarki Abu Sa'id Al-Kokabari. Shi ya fara wannan taro zakirai da a sassa fulawa da su menene, shi ya fara wannan kwaɓin. Yanzu duk mutanen bayan nan duka sun mutu ba akan san annabi ba, tunda su ba san maulidi ba, ko kuma a sai da aka fara ne ya zamanto hukuncin ya koma duk wanda ya san annabi. Mu wa kan mu adalci yan bid'a. Ba haka addini bai da maulidi, bai da asali addinin musulunci, baya Qur'ani, baya sunna, baya cikin ayyukan mutanen ƙwarai magabata. Yan Shi'a ne suka kirkira daga baya, sufaye wato yan ɗariku suka zo suka goya musu baya, saboda da akwai cashewa a ciki, akwai tsiya a ciki, akwai haɗuwar maza da mata, akwai akalu fiddini a ciki, shi yasa suke ba shi muhimmanci. Su muridai kar ku ga laifin su, a su malaman kar ku ga laifin su, akwai moro-moro da suke samu, akwai moro-moro da suke samu, ɗan hadaya da ake kawo musu, da yan kuɗaɗe da suke tarawa, da yan kuɗin sallama da ake ba su an kira su wa'azin maulidi, kana ga a banza za su sake su. Shehunan malaman akwai ɗan moro-moro da suke samu. Dama abin tausayi su ne muridan, su ne abin tausayi, su ne ba su ma san ina aka fuskanta da su ba. Allah ya rufa mana asiri. Haka ba za mu gushe ba muna muku inkari wallahi. Duk zagin da za ku yi, kun jima ba ku yi ba, za muku inkari. Ba addini ba ne, ba musulunci, bai da alaka da addinin musulunci. Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa sunna ta wadatar da mu, Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk, wallahu a'lam.